Ana Dreams, asalin sunan kenan, nickname Ana, an haife shi a 1995, 20 September, mai shekaru 28 yanzu haka. Shi ɗan asalin Rusiya ne, yankin Moscow. Amma mu kalli wannan bidiyon tare da ku. Manyan fatansa guda uku ne, shine singing, acting da kuma traveling. Lokacin da aka ce mawaƙi ne, ban yadda ba sai da na duba. Bayan na duba na ga waƙan ma, sai da na sa Shazam ya min recording ɗinta kuma ya gaya min cewa Ana Dreams shi ya wannan waƙa. Amma mu saurari waƙar tare da ku.
Красная помада, она носит Прада, на сердце лед и шрамы.
Wannan kenan. Bugu da ƙari kuma, Ana Dream mai kuɗi ne sosai, domin net worth ɗinsa ya kai dala miliyan 5. Amma idan muka yi compare da irin kuɗin da muke gani yana watsawa da sauransu da kuma kuɗin da aka faɗa yana da su, ne wani tunani kan cewar to me yasa waɗannan da yake watsawar bai kai su banki ya ajiye ba domin a rubuta su suma a cikin waɗancan? Amma za ku sha mamaki yadda zan muku proving ɗin cewar kuɗin nan masu kyau ne ko kuma marasa kyau ne. Bugu da ƙari, nan wani lokaci ne lokacin da ya ziyarci uncle ɗinsa tsawon shekara 8 ba su haɗu ba. Let us watch it together. Wannan kenan. Daɗin daɗa, akwai abubuwan da Ana Dreams ya ɓoye wa duniya. Na farko, bai bayyana mahaifinsa ba. Na biyu kuma, bai bayyana yana da mace ko bai da ita ba. Nan wani lokaci ne da suka ɗau hoto da Thor, wanda kuke mace masa The King of Thunder. Gashi nan da gudumar ma a hannunsa. Na ce Allah sa ka da ya buga mun. I'm sorry, matar kuwa part 2 zan samu kushi nan da minti 30 insha Allahu Rabbi. Dan jin kuɗin nan na gaskiya ne. Beware. Sannan masu cewa yayi Sultan, yayi Sultan ɗin nan. To ku lura da akwai 'yan vigilante a comment section, ne na ɗebo su. Ni ne naku Sultan.